Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin darasin mu na YouTube. Yanzu gashi mun fara zama yan uwa. Okay, yau darasin da za mu yi bayani a kansa shine darasi akan abin da ya shafi about na YouTube channel, da kuma yanda zaka ɗora logon ka, da kuma yanda zaka ɗora channel art. Ma'ana abin da ake cewa channel art shine dan hoton nan da kuke gani wanda za ku ga an sa abubuwan da channel ta kunsa. Wannan hoton yana da matuƙar muhimmanci saboda zai ƙara wa channel jazbiya, ku ga komai yana tafiya normal, ba wani problem. Irin channel ɗinka za ta zama kamar irin kawai duk wanda ya ganta zai ce eh, wannan cikakkiyar channel ce. Wanda yake da channel ɗin ya san me yake yi. Da haka wa'annan hotunan da size ɗin da ya kamata a ɗora su, da wanne kala ya kamata mutum ya sa, da ya ake sa su, da me ya kamata a kula da su, da sauran abubuwan da ya kamata a kula da su, duka a cikin bidiyon nan za mu yi bayani da yadda mutum zai san su, da yadda zai cike komai nasa. Da haka ba tare da mun cika ku da surutu ba ko mun ɓata muku lokaci ba, kawai mu shiga bidiyon don ku ga yadda abin yake kasancewa. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wani darasin mu na gaba. A darasin da muka yi bayani na baya, mun yi bayani yadda mutum zai buɗe cikakkiyar YouTube channel ya mallake ta kuma ya samu tabbacinta daga kamfanin Google, kamar yadda suka turo mana code muka sa. Wannan zai taimaka mana wajen su kare mana channel din mu kada wani ya mana hacking ɗinta ko wani abu makamancin haka. A yau za mu yi bayanin yadda zaka saita wasu muhimman settings a channel ɗinka. Abin da za mu fara yi na farko kafin mu shiga bayanin abin da ake cewa channel art da kuma logo shine wannan abin da kuke gani. Misali, channel art shine wannan dan bayanai. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan a channel ɗinmu mun dan yi shi ƙarami, gashi nan za ku gan shi takaitaccen bayanin abin da channel ta kunsa. Ma'ana dan ƙaramin hoto ne yana ɗauke da bayanin da channel ta kunsa. Nan kuma kamar yadda kuka gani za ku ga cewa logon channel ne. Nan kuma kamar yadda kuke gani za ku ga link ne da alamar Facebook da Instagram da WhatsApp, wanda mutum yana dannawa kai tsaye zai kai shi ina. Yanzu misali idan ka danna haka kai tsaye kun ga yayi searching, bari ku ga kai tsaye zai kawo ku profile din. Kun gani kai tsaye ya kawo ku profile din Facebook din mu. To kamar haka ga mai sha'awa misali shi ma ya haka, yanda kawai idan mutum ya shigo yana so ya tuntube shi zai danna. Shine bayanin da muka yi a darasin farko idan kun tuna na buɗe channel, yanda muka je muka ɗauko link din Facebook din mu. To kuma link din Facebook din ku zai fito kamar haka, yanda mutum yana shiga kai tsaye zai je ya samu wannan abu. To dama mun yi bayani mun ce ba za mu koya yanda ake ɗora logo ba a wancan bidiyon, saboda a nan mu koya shi yanda ko da mutum wataran zai canja ya san hanyoyin da ake canja a cikin sauƙi. Da fara kai tsaye ba ta bata lokaci ba, za mu je mu shiga YouTube channel ɗinmu kamar yadda muka saba. Za mu shigo YouTube ta nan. Bayan mun shiga YouTube ya buɗe kamar haka, za mu tabbatar da cewa email ɗinmu wannan shine. Kun ga yanzu YouTube training, idan muka danna haka kun gani YouTube training shine email ɗinmu ne akai mun koya yadda aka yi verifying ɗinsa da sauran su. Waye mutum zai zo gunda aka rubuta your channel anan, your channel. Bayan ka danna your channel nan ya buɗe, zaka zo ka danna nan wajen da aka rubuta customize channel haka. In ka danna shi yanzu komai ready kamar yadda kuke gani. Abu na gaba da zai faru kamar yadda kuka gani, kun ga alamar Facebook ɗin ya bayyana, ga alamar website ɗinmu. A wancan in kun tuna iya Facebook muka, idan haka shi yasa a nan iya Facebook ya bayyana. To da a ce za mu ɗora na Instagram da waye, shi ma zai bayyana kamar wancan. To yanzu kun ga kamar nan baki ne, ba irin na wannan channel ɗin ba. Na wannan channel ɗin kun ga akwai bayanan channel, don haka nan baki ne. Za mu ɗora shi, mutum zai zo nan sai danna gashi nan edit channel link, edit channel art na biyun nan. Idan ka danna link wannan na Facebook din zaka yi adding yanda zaka sa Facebook ɗinka da sauran suwaye. Idan ka danna channel art kuma hoton kai tsaye zaka danna kamar haka, zai kawo ka gunda zaka ɗora hoton. Kafin mu yi bayani yadda mutum zai ɗora hoton, ya kamata a ce mutum ya san, saboda in ka ɗora hoto za ka sha mamaki, zai ba daidai ba ko ya ce ma ba zai ba. Mutane suna ta shan wahala a haka. Wanne kala hoto ya kamata mutum ya ɗora? Hoton da ake ɗora shine kamar haka, kamar yadda kuka gan shi. Bari mu sa shi a properties mu gani. Za mu zo nan detail, kun ga girman hoton 1280 720. Ma'ana idan haɗawa za ka yi da Photoshop, za ka sa nan wajen 1280 times 720. Akwai abubuwa ta waya ta wayan ana haɗawa. Wannan shine. In kuma wannan zai baka wahala, kai tsaye ka zo kawai ka samu PowerPoint. Wannan ɗin PowerPoint shine daidai shi, kamar yadda kuke gani. In mutum ya shiga properties na PowerPoint misali, kun gan shi nan 1280 times 720, haka ake yin sa. Yanzu misali wannan hoton bari mu buɗe shi. Za ku yi shi kamar haka, amma nan ba zai bayyana ba, iya tsakiyar nan ne zai bayyana. Da haka idan mutum yana so ya gano, za mu yi amfani misali da PowerPoint ɗin. Yanzu kamar gama PowerPoint, bari mu sa shi don ku gane cewa ina ya kamata a ce mutum ya kula wajen yin wannan ɗinsa. Misali yanzu bari mu zaɓi guda ɗaya mu gwada jarrabawa. Misali Yanzu bari mu zaɓi namu don mutum ya fi ganewa misali inda ya kamata a ce mutum ya sa abubuwan nasa. Yanzu bari mu ɗauki wannan hoton misali. Da fara, kamar yadda kuke gani, mutum zai sa wannan abun kamar haka, girman faɗin PowerPoint haka zai sa shi. Sai ya zo a iya nan zai yi rubutun, saboda in baka yi a iya wannan zanen tsakiyar ba, ma'ana wannan zanen tsakiyar, bari mu samar wannan don mutane su fi ganin sa yadda ya dace. Kun gan shi nan wannan? Kun gan shi nan wannan? To wannan shine daidai wannan. Bari mu sa shi a baki yadda mutane za su fi ganin sa sosai. Daidai wannan bakin da muka zana shine gun da za ka yi rubututtukanka. In ba a nan kai ba, ba zai bayyana ba. Daidai wannan bakin gashi nan, bari mu zaɓen mar baki. Daidai shi a shi mutum zai rubutunsa. A nan yanzu in ka rubuta sunan channel ɗinka, za ka iya rubuta sunan channel ɗinka da ka sa. Yanzu bari mu sa sunan channel ɗinmu misali don ya fi sauƙi ko kuma a fi gane shi misali. Sai mutum ya zo ya rubuta irin sunan channel ɗinsa. Wannan za mu yi shi ne kawai, amma kai in ka ga dama za ka yi shi mai kyau yadda ranka yake so. Misali bari mu rubuta cikin sauƙi don ya fi zama kawai mun yi mun gama da wuri. Abin da ya sa muka zaɓa mu koya muku shi duka, saboda a ce mutum ya iya komai yadda kawai in ya tashi komai zai iya yi da kansa. Tunda za ga wasu suna da kwamfuta za su ce ya zami. To kun ga yanzu ko a Photoshop mun riga mun koya muku, za ku iya amfani da Photoshop, za ku iya amfani da wannan, kawai duk yanda mutum yake so zai iya amfani da shi. Ko a wannan za ka iya haɗawa, ba dole sai ka je ka kashe kuɗi ba idan ba ka son kashe kuɗi. In kuma kana son kashe kuɗi, mutum zai iya zuwa ya kashe kuɗi a yi mar mai kyau na 'yan gayu da sauran abubuwa makamantan haka, shi ma ya zama perfect. Yanzu misali mun zaɓi wannan rubutun, kawai bari mu bar shi saboda kar ya ɗan ɓata mana lokaci. Bari mu saita shi mu je mu yi abin da ya kawo mu. Za mu zaɓe shi yadda ya dace, mu sa shi a gun da ya dace kamar haka. Bari mu ɗan ƙara mar girma don ya zama ya ɗan ƙara kyau. Kamar yadda kuke gani, wannan shine kawai za mu danna mar misali saving. In muka zo za mu zo mu zaɓe shi a matsayin saving don kar mu sha wahala. Bari mu kawo shi gun da ya dace. Misali ina folder mu da za mu sa shi misali. Kamar yadda kuke gani, yanzu mun yi saving ɗinsa. Za mu dawo a feran mu da za mu zo nan mu ce "Select a photo from your computer". Kawai za mu danna haka nan wajen. Za mu zo folder da muka ajiye abunmu, idan ba mu manta ba, folder da muka yi hoton mu, sai kawai mutum ya shiga. In a waya ne ma ita za ka shiga, kawai sai mutum ya zo ya danna, sai ka danna open. Za ka iya zuwa nan ka duba idan ka ɗora hotuna a bayanan kuma gallery. Misali zai baka example na kalar hotunan da yake so. Kamar yadda kuka gani nan duka hotuna ne irin wayanda yake so. Misali mutum, kamar yadda kuke gani, za ka iya duba su anan. Kana sa kamar haka, za ku ga ya nuna muku hotonsa a waya da hotonsa a TV da kuma hotonsa a desktop. To kun ga wannan in yayi, kawai za ka danna select. Kamar yadda kuke gani zai hau nan wajen. Da haka wannan shine irin kamar hoton yadda zai hau nan wajen. Idan kuma kuka tashi nan shine gun sa logo kamar yadda muka faɗa. Idan zaka sa wannan, zaka zo ka danna wannan alamar biran ta nan, sai ka sa channel art. Amma idan zaka sa logo, zaka zo ka danna wannan alamar ta nan. Zaka zo ka danna wannan dan alamar biran, zai ce ma nan wajen, sai ka danna edit. Bayan ka danna editing zai searching kamar yadda kuke gani. Kai tsaye yana gama searching zai kawo ma upload, sai ka danna upload. Idan a waya ne zai kawo ma gun da zaka zaɓa, sai ka zaɓa. Idan a kwamfuta ne ma zai kawo ma gun da zaka zaɓa, sai ka zaɓa. Amma mu tunda a kwamfuta ne, za mu zo nan sai mu zaɓa a ina za mu ɗauko hoton mu. Sai mu zo misali ga hoton da muka yi nan, sai mu danna mar misali open kamar haka. Zai gama searching kamar yadda kuke gani ya kawo mana. A nan za mu iya rotating, mu juya hoton ko mu ƙara juya shi, amma ba ma so mu juya shi, za mu danna done. Bayan mun danna zai yi searching kamar yadda kuke gani a nan wajen zai zo ya dora. Kun ga hoton mu ya hau. Yanzu kawai za mu iya ce mar shikenan, hoton mu ya hau, ba mu da matsala ko ɗaya. Yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu hoton mu ya hau a nan, shikenan mun gama. Za ka iya kulle nan wajen, baka da matsala. Yanzu da za ka zo ka yi refreshing na nan, za ga yanzu za ku ga a daidai nan, kun gani yanzu hoton channel din ya hau. Da za ku duba daidai gun email ɗin nan, yanzu ya bar alamar sunan mutum ya dawo hoton channel. To kamar haka, wannan shine inda mutum zai iya saita abubuwan da suka shafi nan wajen da link ɗinsa. Misali idan a baya baka sa link ɗin Instagram ɗinka ba, kana so ka sa, za ka zo ka danna wannan alamar, za ka zaɓi na farko edit link, zai kai ka wannan wajen da muka baro a baya. Kun gani nan wajen, idan ya zo za ka yi ƙasa, za ku ga link nan ya bayyana a nan wajen, sai ka sa shi.
Kamar yadda ya kamata. Idan kuma akwai bayani mai muhimmanci, shine me mutum zai zo about nan wajen. Kamar yadda kuke gani, za ku ga home, videos, playlist, channel discussion. Sai mutum ya zo about. Abu na gaba kenan bayan ya gama seta saman channel ɗinsa. Idan ya zo about, a nan na farko akwai description, mun sa shi tun a baya, ba mu da matsala. Na biyu sai for business inquiries. Abin da ake cewa for business inquiries shine kamar manyan kamfanoni na duniya suna shiga YouTube suna bincikar channel channel da ta dace da su. Misali, ni channel ɗina ta technology ce, to don haka duk channel, duk wani kamfani da yake irin game, yake application, zai iya nema na. Kamar yadda zan nuna muku, kamar yadda kuke gani, wannan irin message ne da wani kamfani suka turo mana, amma da Turanci ne. Wanda suka iya Turanci za su iya karantawa, wanda kuma ba su iya Turanci ba irin za su gani, za ku iya karanta shi, ku tambayi wani ya fassara muku. Kamfani ne suka neme mu ta email ɗinmu, suka ce suna so mu musu bidiyo mu tallata musu application ɗinsu a bidiyoyinmu. To kamar haka kai ma idan channel ɗinka ta technology ce, wannan zai iya nema ko wani abu makamancin haka. To don haka zaka zo nan, zaka danna email. Kana danna email nan, zai tambaye ka email ɗinka, sai ka sa email ɗin da kake so ana neman ka na message. In na channel ɗinka za ka sa, in wani ne daban sai ka sa shi a nan. Mu misali bari mu sa kowanne kala muke so. Misali bari mu sa na channel ɗin da muka buɗe don ya fi sauƙi. Misali gashi nan kamar yadda kuke gani. Yanzu gashi nan mun sa email kamar haka. Za mu zo mu danna done. Kana danna done, yanzu email ya hau. Duk kamfanin da ya zo neman ka zai neme ka ta wannan email din. Sai location. Abin da ake cewa location, wannan ka sa ƙasar ka, saboda bidiyoyin ka ina za su na tafiya. Yanzu idan kana rayuwa a Germany ko a Libya, kana bidiyoyi da yaren Hausa misali, ko kana America, su 'yan Libya ba Turawa ba ne ko kuma ba Hausawa ba ne ba kai. Don haka idan ma kai bidiyo ba zai je musu ba. Don haka ka sa inda kake. Misali in kai dan Nijar ne, ka sa Nijar. Idan kai dan Najeriya ne, ka sa Najeriya. Duk ƙasar da kake, saboda bidiyoyin ka suna tafiya waccan ƙasar, ana kallon su a gun da ake jin yaran ka. Don haka za mu zo nan kai tsaye, za mu zaɓi ina? Za mu zaɓi Nigeria. Misali za mu zaɓi Nigeria. Wasu da yawa sukan buɗe YouTube channel. Kun gani yanzu updated country successful. Wasu suna buɗe YouTube channel sai a samu matsala, ba sa iya editing ɗin. Saboda me? Misali mutum ya buɗe yana Dubai, to don haka bai zo nan wajen ya saita YouTube ɗinsa ba. Daga ya ɗora bidiyo sai a nuna a 'yan Dubai. A Dubai ka yi magana da yaren Hausa, wa zai kalla? Balarabe ne, don haka ba zai kalla ba. To irin haka ne yake jawo mutanen mu matsala, kaga suna ta ɗora bidiyo ba sa samun biyu. Don haka ku zo nan ku maida shi ƙasar ku, don haka zai taimaka sosai. Sai mutum ya zo bayan ya gama wannan. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau game da wayannan bayanan. Insha Allah a bidiyoyin gaba za mu yi bayanin yadda mutum zai karasa sauran settings. Da fatan bidiyoyin suna tafiya yadda ya kamata. A nan nake cewa assalamu alaikum.